Hamda littafi na 37. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halin sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Hamda littafi na 37. A littafin da ya gabata, littafi na 35, mun dakata ne daidai inda babbai shigo da sallama. Na amsa, kallon inda suna sim suke kwance yayi, kana ya ce, "A'a, ya za ki kwantar da yara a wannan gurin sanyi? Ke ba kya jin sanyi?" Murya ya ɗaga ya shiga kiran Mero. Da sauri Mero ta fito. Ya ce, "Kira su maye ta zo ta ɗaga yaran nan a nan, ya za a bar su cikin sanyi?" A littafin da gabata, idan har ba na manta ba masu saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. To, mun dai gama da a kowace jiha ko? To yanzu wannan littafin sadaukarwa ne kacokam ɗinsa ga mutanen ƙasar Kamaru baki ɗaya, ba zan ce Yawunde ko Duwala ko kuma wasu wurare baki daban ba. Duk wasu masoya waɗanda suke bibiyar littattafan mu Fulanin jihar ƙasar Kamaru baki ɗaya, to wannan sadaukarwa ne a gare ku da ma kowace yarurruka waɗanda suke jin harshen Hausa kuma suke bibiyar littattafan Sadiq Namiji Wani. Saboda haka wannan littafin sadaukarwa ne zuwa gare ku baki ɗaya. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, kun dai ji inda muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura kai tsaye. Da sauri in wuro ta fito tana faɗin, "Ai kwanciya suka yi ne?" Ta dube ni tana ci gaba da faɗin, "Ke ma in kin gama ki taso a sanyin nan." Ta ɗauke su ta kai su ɗaki. Numfashi na sauke, wai yau mu ake cewa mu tashi a cikin sanyi, har sanyi kar da sanyi ya kama mu. Allah sarki rayuwa, bayan a cikinta muka yi rayuwa kimanin wata 2 har da ɗoriya muke rayuwa a cikin wannan sanyi ba tare da mun samu mai cewa mu tashi a sanyin nan ba. A sannu na miƙe na bi bayan su muka shiga cikin bukka. A bakin gado gado irin gadon nan na fulanuka inda aka kwantar da su Nasma na zauna. Ta ce idan ina jin bacci na gyara na kwanta a gefen su. A hankali kuwa na gyara don ko bacci nake ji. Washe gari da safe, bayan mun karya da lafiyayyen tuwon gari, miyar ɗanyen kuka wanda ma ya ji man shanu, muka ƙara da kunu. Babba ya shigo da madara cikin ƙwarya mai ɗumi ya ba wa Inna Wuro, ya ce ta ba wa su Nasma. Guri ya samu a gefe na zauna, kana ya dube ni sannan ya ce, "To yanzu kam gari ya waye, ba kuwa idan kika fita zaki sami motar tafiya Yola, don daga nan babu wani nisan kirki sosai." Kaina na amsa masa da to saboda yanayin yadda nake ji. Kaina a ƙasa na amsa da to. Miƙewa ya shiga bukkansa ya fito da robar maganin da jiya ya shafa mana. Ya dawo yana ya ɗauki Nasmin yana shafa mishi magani a guraren da ya ji ciwo, ya ce, "Amma kam dai haɗarin mota ne wannan, sai yau ma na daɗa ganin raunukan, ashe ma da yawa. Ko ɓarayi kuka haɗu da su ne a hanya suka yi muku duka haka? Don yanzu ɓarayi rashin imani gaba ɗaya, har ma yara ma ba sa bari, duka suke yi." Ƙwalla na ji ya cika min idanuwa tuno da yadda aka yi muka ji ciwon. Cikin zub da ƙwalla na ce, "A'a, ba hatsari ko dukan ɓarayi ba ne, faɗowa muka yi daga kan wani tudu." Da mamaki Innauro ta ce, "Ikon Allah, garin yaya?" Babbai ɗan saka kai ta shafa masa maganin yana faɗin, "Garin yaya, ina kuka samu tudu ku da kuke mota ba tafiyan ƙafa ba, kuma kin ce ma ba haɗari ba ne?" Ya ce, "Eh, a can cikin daji, a can ta wani guri da nesa za mu ɗan sauka akan tudu, shine ma na zame kuma shine ya sukuce a hannuwana ya gunguro ya faɗi ƙasa. Ita kuma tana bayana, tare da ita muka isa ƙasa, shine ma ta faɗo, na faɗo akan hannuwana." Gaba ɗayansu suka zuba mini idanuwa alamar nazartatar da kuma magana ta ka magana ta. Kana babba ya ce, "Menene ya kai ku cikin daji da har kuka kai ga jin rauni?" Ƙasa na da kaina ina wasa da ɗan yatsuwa na yayin da gudun hawaye na suka ƙara tsananta. Cikin rawar murya da kuka ke son ƙwace min. A hankali na fara basu labarin rayuwata tun daga farko har yau da nake zaune a gabansu. Salati Innauro ta sake, gaba ɗaya jikinta ya gama yin sanyi har sai da mata digar da ƙwalla na tausayawa rayuwarmu. Bakin zaninta ta kai ta share ɗan guntun ƙwalla da ya ƙara fito mata tana faɗin, "Ikon Allah, lallai kin ga rayuwa, rayuwarki abun a duba ne. Me kika tsare wa mutanen nan da za su jefa ki cikin wannan mawuyacin hali har ya shafi yaran da ba su san kansu ba, bare ma su san mecece duniyar? Wannan wani irin zalunci ne?" Inna Wuro ta ƙara shi magana tana jan hanci. Babba kuwa kai ya jinjina cike da tako, sannan ya ce, "Allah mai girma da ɗaukaka, lallai Allah shi ke kare bawansa a duk inda yake, ya tsare ku ya kuma kare ku da sharrin namomin daji masu cutarwa har ma kuka fita ba tare da cutarwa wani dabba ba."
Shiru babba ya yi tare da zuba min idanuwa na ɗan wani lokaci, zuwa can kuma sai ya girgiza kansa sannan ya ce, mutane dai ko da yaushe burinsu su zalunci ɗan uwansu, ko ribar me za su ci da yin haka a rayuwarsu? Ya yi magana yana miƙewa ne. Da sauri Inna Wuro ta ɗago kana ta nuna dubansa. Inda buta yake ya nufa ya sunkuya ya soma alwala, yana idarwa ya miƙe ya shige bukarsa. Numfashi Inna Wuro ta sauke tare da mai da duban ta kaina. Ta ce, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin, na ce ba tare da sanin inda batun na ta dosa ba. Bayan babba na bi da kallo ganin yayi alwala kuma lokacin sallah bai yi ba. Muna nan zaune yashin can ya fito riƙe da carbi a hannuwansa, bakinsa na motsi alamar lazumi yake. Inda ya tashi ɗazu ya dawo ya zauna, numfashi ya ja ya sauke tare da yin gyaran murya sannan ya soma magana. Haƙiƙa asiri aka yi miki, mummunar asiri ma kuwa, wanda ya sa aka yi asirin da wanda ya aikata sihirin babu imani a zuciyarsu. Baƙin sihiri ne mai matuƙar duhun gaske, rashin imani wanda ya kai abun ya kai ya kawo gaskiya, don kuwa asirin ba zai taɓa karyewa ba har sai shi bokan da ya asirin ya mutu. Mutuwarsa shine laƙanin karyewar asirin. Tabbas wannan ya cika mugu mara imani, babu kuwa wanda ya san ranar mutuwar wani sai Allah. Allah ya taƙaita ma dan ba su so abun ya tsaya iya haka ba, yana aiki da baƙaƙen aljanu marasa imani. Sun so ki gaba can da nisa, ba su so ki tsaya iya nan ba, sai dai sun mance ma Allah baya bacci, duk kuma wanda ma ya dogara da Allah to shi baya taɓa taɓewa. Addu'a kuma makarin mumini ne, sam addu'a ba ta faɗuwa a ƙasa banza. Insha Allahu da yaddan Ubangiji ba za ki gaba ba kamar yadda suka so, za mu gwada musu ƙarfin ayar Allah. Cikin matuƙar mamaki da kaɗuwa nake kallon babba, to wace ce ni da har wani ma zai min asiri? Ni dai na san an yi min ƙazafi da har ma na mutu ba zan taɓa mancewa da shi ba. To wace ce ni da har ma wani zai mini asiri a kaina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine na rinka furtawa ina nanatawa. Na furta daga zuciyata har kan laɓana. Inna Wuro ma salati ta saka tana faɗin, ikon Allah, lallai mutum abin tsoro ne, Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Sun ji lamarin, sun ji mamakin lamarin sosai tare da tausaya min ƙwarai da gaske. Tun daga wannan rana bacci na ya dawo rabi. Duk kuwa daga zaran dare ya tsala babba zai ce wa Inna Wuro ta tashe ni, ya ce ne alwala na yi sallah, ya kuma bani alkur'ani ne ta karatu har sai asuba ta yi. Idan na yi sallar asuba sai na koma na kwanta, nan ne zan yi bacci na mai tsawo mai daɗi. A ɓangaren sa kuwa shi ma babu dare babu rana, kullum zaka gan shi cikin yin sallah da karatun alkur'ani. Babba babban malami ne kuma limami a cikin ɗan tsukar garin tasu. Yana da ɗalibai magidanta da yake koyar da su kullum duk bayan sallar asuba. Sai ya zamana da yanzu ya ƙara musu lokutan darasi, bayan sallar isha'i za su yi da asuba ma su yi. Zuwan wannan lokacin targaɗin hannuwana ya warke da duk tarun raunuka da ke jikina wanda babba ya shafa min magani gabaki ɗaya sun warwarke gabaki ɗaya, alhamdulillahi. A haka muka ci gaba da rayuwa har watanni 3. Zaune muke a bakin gado bayan Inna Wuro ta yi musu wanka, ina shafawa Nasim mai Mero Nasim mai. Mero na gefe tana yi wa Nasma kwalliya da kayan kwalliyarta, sai dariya nake musu ganin yadda take ta zana mata fuska da kwalli irin kwalliyarsu na Fulani. Ina gama shafa masa na miƙo na ɗauko kayansu guda ɗayan nan wanda da shi muka yi ta rayuwa a daji. Kullum idan na sa musu, idan ya yi datti sai na cire musu na wanke musu. Ya gama koɗewa har ma ba iya gane kalar kayan saboda ya yi fari, wani gun ma duk ya biya yayyage. Shekaran jiya ne babba ya siya musu yadi irin na fulanuka ya bara ɗinka musu. Ya ce idan aka ɗinka musu wancan ɗin na daina sa musu waɗannan kayan sun mutu. Na miƙa wa Mero kayan, Nasma ta ce gashi, idan kika gama mata kwalliya sai ki sanya mata a jiki. Ta ce to Adda Hamda, ba babba ya ce a daina sa musu waɗannan kayan ba ya tsufa? Na ce eh, to ai ba amso na gurin ɗinkin ba ne, shi yasa ma zan sa musu wannan ɗin. Ta ce to bari na gama mata kwalliyar sai na goya ta mu je gurin telan mu mu karɓo. Na ce to. Sallama babba ya daga can waje, Nasim na jin muryarsa ya kama tsalle yana miƙa hannuwa, don yanzu sun saba sosai, don ko masallaci zai je ya riƙa kuka kenan sai ya je da shi. In ko zai je duba shanukansa to duk daga kiwo sai ya ɗauke shi su tafi tare.
In ko Baffa na waje ya ɗan jima bai shigo gida ba, sai ya ɗau hanyar ƙofar gida, don yanzu tafiyarsa ta ɗan fara yin ƙwari. Ganin yana ta tsalle yana nuna ƙofa da yin kwalaɓe yana faɗin "Baffa, Baffa." Sai na yi murmushi ganin ƙarfi da yaji yana son yin magana. Inna Wuro da ke bakin ƙofa ta yi dariya da faɗin yana kiran mutumin shi, mutumin shi. Ɗaga murya da ƙarfi, bai ji ka ba, ɗaga murya. Ka yi magana da ƙarfi zai ji. Na ce ai kam gashi nan sai tsalle yake kamar ma zai tashi sama. Mero ta ce yi sauri adda ki gama sa mishi kaya sai na kai shi. Na ce to. Hannuna na miƙa ta baya na janyo wandonsa sai na haɗa da ɗan kwalina da na ɗaura musu duwatsun nan a ciki. Ina ɗaga ɗan kwalin sai guda ɗaya ya fito ya faɗi. Na ɗauka na sa masa a hannuwansa ina faɗin ungo abin wasan ka je gurin Baffa sai kun dawo Mero kai shi. Na faɗa ina miƙa mata shi bayan na sa masa wando. Ta karɓe shi ta fita ta kai wa Baffa shi. Ya karɓe shi yana faɗin mutumina za mu je gurin shanu ko? Ya yi dariya tare da yin gwalaɓen shi yana tsalle a hannun Baffa. Har sun kai bakin ƙofa za su fita dutsen da ke riƙe a hannun Nasim ya faɗi ƙasa. Aiko ya shiga zillewa yana ƙoƙarin zamowa ƙasa. Baffa ya gyara riƙonsa tare da kallon ƙasa jin abun ya faɗi ya bugi ƙafarsa yana faɗin tsaya na ɗauko maka abun naka. Cak ya haɗiye maganar nasa cikin matuƙar ɗimbin mamaki yake kallon abun kamar a mafarki. Hannunsa na rawa ya miƙa hannu ya ɗauko dutsen. Shi ko Nasim hannu ya miƙa yana ƙoƙarin karɓan abun wasan shi yana washe baki. Cikin tsananin mamaki da kaɗuwa Baffa ke kallon dutse ɗin. Kana murya na rawa ta hannuwansa rawa ke cewa ya baka wannan abun a ina ka samu? Ya faɗa yana kallon yaron da mamaki yake dutsen a hannunsa wanda ma hakan yake tabbatar masa da ba mafarki yake ba. Kwaɗawa Inna Wuro kira ya shiga yana faɗin Sumaye, Sumaye. Da sauri Inna Wuro ta fito tana faɗin na'am malam. Dutsen ɗin ya ɗago yana faɗin wannan abun a ina ya fito, daga ina ya fito, a hannun wannan yaron na gani. Maganar yake cikin kaɗuwa. Inna Wuro ta matso gurin Baffa tana faɗin wani abun kuma, tana leƙo hannuwansa ya ce wannan abun daga ina ya fito? Ta ce ban san ta inda ya fito ba, ai na gan shi. Ta yi magana ita ma cikin girgiza da ganin dutsen da yake nuna mata. Baffa ya ce a hannun wannan yaron na gani. Nauro ta saki kabbara da ƙarfi tana faɗin malam ta ya aka yi abun nan ya shigo cikin gidan nan? Babba har jikinsa na cirawa ya fara kwaɗa min kira yana faɗin Hamda, Hamda. Da sauri na ƙarasa fitowa cikin ɗaki don dama fitar da zan yi na ji Inna Wuro ta saki kabbara da ƙarfi a tare muka fito da Mero har muna rige-rige. Dutsen ɗin ya ɗago yana nuna min ya ce ta ina yaron nan ya samo wannan abun a hannunsa na gani. Kasancewar rana ya fito dutsen ɗin ya fara walƙiya har yana kashe ido. Murmushi nan ina faɗin la wannan ai abun wasan su ne. Ido Babbai waro cikin ɗimbin mamaki da tari ya shiga shok ya ce abun wasan su, ya faɗa cikin kakkausar murya. Kai na gyaɗa ina faɗin eh abun wasan su ne na bashi yayi wasa da shi. Baya Babba ya cikin tarin mamaki ya ce abun wasa, wannan abun shine abun wasa, kin san me wannan kuwa? Ka faɗa na ɗaga na ce oho ni ban san shi ba, kawai dai na ɗiba musu ne a can inda muka zauna na ɗiba musu suna yin wasa da shi. To da za mu tafi shine na ɗibo musu na ga suna son wasa da shi. Baki da hanci Baffa da Inna Wuro suka buɗe suna kallo na cike da ɗimbin mamaki. Kana Baffa ya ce wannan su ne suke wasa da shi, da shi suke yin wasa. Yayi magana yana juya dutse ɗin a hannuwansa. Baffa to ai akwai su da dama ma na ɗibo musu, bari ma ka gani. Na faɗa tare da juyawa da sauri na shiga ɗaki. Na kunce ɗan kwali na ɗibo guda tara a hannuwana na a ɗan kwalin da na zo da su. Ga sunan suna taya liƙi ina faɗin ka gan su nan Baffa. Baya Baffa ya ja da sauri tare da jijjiga idanuwa jikinsa da zinginuwa da jikin garu yana bina da wani irin kallo mai cike da al'ajabi, tsoro da mamaki. Ni kaina sai da na ɗan razana tare da kallon duwatsun hannuwana ko ganin ya ga wani abu ne, ni dai ban ga komai ba. Su ne dai duwatsun na a hannuna. Inna Wuro ma ƙirji ta dafe tare da waro ido ta ce a ina kika samu wannan abun? Babba kan ma kasa magana yana ci gaba da bina da kallon mamaki. Na ce wallahi a can inda muka zauna kusa da ruwan nan na samu a cikin wani ruwa da muke yin wanka da shi. Shine na ɗiba musu shine muke suke wasa da shi. Sai yanzu babban ya buɗe baki da kabbara ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yayi ta nana ta kalmar har sau uku kana ya miƙa hannu ya karɓi sauran na hannuwa na yana juya su a cikin hannun shi. Ya dube ni da kyau kana ya ce kin san me wannan? Kai na girgiza na ce a'a, Allah mai girma da ɗaukaka. Babbai faɗa tare da Kuma ci gaba da faɗin, a wani ruwa kika same su? Ta yaya ma aka yi kika same su? Idan muka je za ki gane ruwan? Ya jera min tambayar. Na gyaɗa kaina na ce, eh, zan gane, ai a bakin ruwan muka tafi kuma mun daɗe a wurin. Nan na ba su labarin lokacin da ruwan ya cika kogin ya mamaye ko ina, bayan wucewarsa ne muka dawo gurin zaman mu, yadda ma aka yi har na samu duwatsun. Cikin matuƙar mamaki suka haɗa baki wajen faɗar, ikon Allah, Allah buwaye gagara misali. Babba ya ce, wannan dutse da kike gani kuma kika masa kallon abun wasa, dukiya ne, arziki ne. Ƙwalli ɗayansa ma kaɗai ya ishe ki rayuwar duniya ingantacciya mai tsafta. Haƙiƙa Allah ya yi miki ni'imar da ba kowa yake masa ba sai wanda ya so. Kallon su kawai nake, taya ma za a ce dutsen shine kuɗi? Na ce, babba, baka gansu da kyau ba ne babba, fararen duwatsu ne. Dunkule su a hannuwansa gamgam ya ce, dama tun zamanin iyaye da kakanni sun sha faɗa cewa a cikin yankin nan akwai arziki, muna da arziki, sai dai arzikin sai mai rabo yake iya ganin sa har ya same shi. Tabbas kun tabbata ke da 'ya'yanku ku masu rabo ne. Wannan duwatsu da kike gani su ne lu'ulu'u. Lu'ulu'u, na faɗa ina duban babba da mamaki, kana na ce, babba, diamond kenan fa? Ya ce, eh, shine ƙwarai, shine wannan. Kai na jinjina cike da matuƙar mamaki, tabbas na ji ana faɗan lu'ulu'u amma ban taɓa ganin sa ba, ko a hoto ne, ban san ma ya kalarsa yake ba. Kuma tun da nake a tunanin abin bai taɓa zuwa min ƙwaƙwalwata ba, bare ma har na ƙiyasta kimaninsa a cikin zuciyata. Ni dai na ji ana faɗar sunansa diamond, wato lu'ulu'u, sai dai kamanninsa san ma ban sani ba. Baki na washe tare da miƙa hannuwana ina faɗin, la, ashe dama wannan shine diamond ɗin da ake faɗa, ashe akwai a Najeriya ma. In sake ganin su babba, na faɗa ina ƙoƙarin karɓa a hannunsa. Da sauri babba ya daɗa dunƙule su a hannuwansa yana faɗin, to ai gashi nan kin gani. Ai mu arziki da Allah ya yi mana a Najeriya ma wata ƙasar ma bata samu kwatankwacin irinsa ba. Ke zaki ba da shaidar haka tun daga gashin kin samo da hannunki, wannan ba abun wasa ba ne, bar su a hannuna kawai. Baki na washe na ce, ashe diamond ɗin haka yake? Gefe da gefensa babba ya kalla tare da liƙe ƙofar gida, kana ya juya ya dubi Inna Wuro ya ce, da muke maganar nan Allah sa dai ba wanda yake kusa, ko kin ji motsin alamar mutum a kusa? Dan shiru Inna Wuro ta yi alamar nazari, kana ta ce, akan ban ji alamar wani a kusa ba. Kai babba ya jinjina sannan ya dube ni ya ce, kika ce za ki gane ruwan inda muka je? Na ce, eh, zan gane. Da sauri ya juyo ya shiga bukkansa ya yi musu kyakkyawan ɓuya, kana ya fito ya dubi Inna Wuro da muke tsaye har a lokacin ya ce, kada ta kuskura ta fita kuma kada ta bar wani ya shigo gidan. Ta ce to. Kana ta ja hannun Nasim da Nasma suka zauna kan taburma da ke tsakiyar gida, tana jan su da wasa har muka fita ba su sani ba. Muna fita ya kira waɗannan matasa da suke masa kiwon shanu, suka taho da amalanken shanu, babba ce na hau. Kana ya dube ne ce, ta ina za mu bi? Nan na shiga kwatanta musu hanyar da muka bi ranar da na biyo shanu muka shigo cikin rugar. Ina kan amalanken su suna tafiya a ƙasa, nan muka ɗau hanya. Muka yi ta tafiya tafiya mai nisa kafin nan muka iso inda na samu shanukan suke kiwo. Ko da muka iso gurin sauka na yi na shiga waige-waige, abun mamaki hanyar ta ɓace min, na tsaya shiru ina kalle-kalle gurin amma kwata-kwata na kasa gane hanyar. Ko wannan babbar tudun da muka faɗo a kan sama ban gan shi a gurin ba. Na yi ta waige-waige amma babu ko alamarsa. Ko dai ba nan ba ne, na yi maganar a ƙasar raina. Babba da tun ɗazun ya zuba min idanuwa sai yanzu ya yi magana. Kin tabbata ta nan ne hanyar? Kai na gyaɗa alamar eh. Ya dubi matasan da muka yi taho da su tare da kiran sunan ɗaya daga cikinsu ya ce, Isa, kun zo kiwo a nan wace rana kuma? Suka ce masa eh, su kuma suka faɗa masa ranar. Kuma ranar da na bi su muka shiga cikin rugarsu. Duk da kuwa ba su san ma ina biye da su ɗin ba. Babba ya jinjina kai kana ya maida dubansa gare ni ya ce, ta ina ne gurin? Ɗan shiru na yi tare da lumshe idanuwa na hankali siffar gurin duk da bai wani mance mishi. Duk ba wai mance shi na yi ba, ya shiga zuwa min a idanuwa. Na buɗe ido da sauri, na ce gurin akwai dutse babba, sannan a gefen dutsen ɗin akwai bishiyoyi, ƙarƙashin bishiyoyi kuma yashi ne. Gaban su can kuma babban ruwa ne, kafin wannan babban ruwan kuma akwai wani ɗan ƙarami, ƙarami sosai ruwan. Shiru babba ya kana ya ce, haka ruwan yake? Na ce eh. Ya tambaye su Isa ko sun san wannan gurin ruwan mai ruwa irin yanayin da na siffanta, suka ce eh, sun san wani ruwa mai dutse da bishiyoyi. Nan muka juya zuwa wannan ruwan da suka ce sun sani. Muna zuwa gurin na tsaya na kalli gurin, gashi nan shi dai Babban ruwa ne, amma san ma bai kai wanda ma muka zauna a gefen shi ba, kuma shi ma akwai dutse da bishiyoyi, amma ba irin wancan ba. Na ce ba shi ba ne. Babba ce mu je wani guri, shi ma ya san wani ruwa wanda ma na siffanta ɗin. Muna zuwa can ɗin ma na kalli ruwan, na ce ba shi ba ne. Ranar mun yi yawo, mun wuni muna yawo, muna zuwa gurin ruwan daban-daban. Duk wani ruwan da muka je ko kaɗan bai kai girman wanda muka zauna a gefensa ba. Daga wanda ma bai kai shi girma ba sai wanda shi kwata-kwata ma baya tafiya, a guri guda yake. Abun mamaki, nayi nayi na tuna hanyar da na bi har muka yi wannan gurin ruwan na kasa. Gashi dai ina ganin ruwan da duk wani abun da ke gurin ruwan a idona, amma san ma na kasa tuno hanyar gurin. Duk inda na yi tunani ta nan ne, idan muka je sai na ga ba gurin ba ne. Daga ƙarshe muka je gurin wani ƙaton ruwa mai girman gaske, girmansa ya kusa kai wancan ruwa. Yanayin ruwan yana kusan shige kama da wancan, amma shi babu dutse da bishiyoyi da wani alaman guri da muka zauna a gurin da babu shi. Babba ya yi shiru yana duban ƙaton kogi, yana kana ya ce, "Anya wannan ba shi ba ne?" Na ce, "Allah babba, ba shi ba ne, wancan ruwan ya fi wannan girma, kuma wannan babu dutse da bishiyoyi." Ya ce, "To ai shi ma ga dutse ta can." Ya nuna gefen mu ta can da ɗan tazara kaɗan. Na ce, "Shi wancan dutsen ɗin ai ba a gurin, ba ta gurin yake ba." Shiru babba ya kana daga bisani ya ce mu koma gida. Washe gari ma muka kuma fitowa neman wannan ruwa, sai dai kan yau ta can maƙotar ruwan su babba muka yi. A cewar sako ta can ne ruwan ya kai ya kife. Nake ganin kamar mata inda ma muka je jiya ne. Shi ma har yamma muna yawo babu alamarsa. Kwana 3 muka jera muna fita. Ranar na ukun da yamma muka dawo gida a galabaice, muka zube a tsakiyar gida bisa tabarma. Babba ya tagumi ya ɗau lokaci zuwa lokaci sai ya ce, "Allahu akbar, Allah mai girma." Naura ta ce, "Ƙwarai kuwa, buwaye gagara misali." Ya ce, "Ƙwarai kuwa Sumaye, Allah buwaye ne gagara misali. Tabbas magana tun zamanin iyaye da kakanni ya tabbata. Tabbas maganar su na cewa akwai arziki a yankin nan, kuma ma sai mai rabo yake iya ganin sa har ya same shi, ya tabbata, ya tabbata, sai ma mai rabon. Ita kaɗai take da rabon gani da kuma samu." Babbai kuma faɗin, "Allah mai girma, ta yama kika gani? Cikin babban ruwa kika shiga kika samu?" Na ce, "A babba, a dai cikin wannan ƙaramin ruwa da ke kusa da babba da nake faɗa maka muke wanka da shi da sallah da shi ɗin, a cikin na samu, bayan da ruwan ya cika kogi har ma gurin ma da muke zama ma ya cika." Nan kuma na ba su labarin kamar yadda na ba su da fari a lokacin da nake ta so na tafi na bar shi a gurin, da kuma a yadda na so na tafi na bar duwatsun a wurin, da kuma faɗuwar da muka yi na so kunce shi na zubar na ɗauki ɗan kwalina. Ikon Allah, wannan abun naki sai yasa Allah ne bai baki ikon kika zubar da su ba. Yayi ta sa miki, ya haɗa ki da ‘'ya'yanki akan sai kun tafi da shi. Ya sanya muku kuma son abun a ranku, duk da baki san ma menene shi ba, amma haka nan Allah ya kaddara sai kin taho da shi. Inda ba kya da rabo da ko ganin su ma ba za ki ba, idan ya ga dama kuma sai ya nuna miki ya kuma nufe ki da barin su a gurin ɗin. A daren ranar babba ya kira babban ɗansa Mahmud. Mahmud Custom ne, yana da zama a Abuja, matarsa ɗaya da 'ya'yansu uku. Nan babba ya shiga bukkarsa don a cewarsa maganar sirri ne. Bayan sun gama magana da Mahmud ya fita, nan yake faɗa mana gobe idan Allah ya kai mu Mahmud zai zo zai yi hanyar da za a yi a canza lu'ulu zuwa kuɗi, kuma ya ce dole sai an haɗa da manyan shugabannin Najeriya tunda har yawansu ya kai guda 10. Sannan kuma barin lu'ulu a cikin gida tare da mu yana da mugun haɗari, domin kuwa har idan labarin ya fita za mu iya fuskantar matsala, don kuwa babu shakka za a iya kawo mana hari. Gobe da sassafe ce zai taso, don ma yanzu dare ya yi. Washe gari da rana Mahmud ya iso rugar, ya yi mamaki da jinjina lamarin ta yadda ma na samo diamond masu yawa irin haka. Ya yi murna da godiya wa Allah da samun wannan ɗimbin dukiyar, ya kuma ji daɗi da abun ya shigo a cikin gidansu, don kuwa babu shakka hakan abun alfahari ne. Bayan ya huta ya ci abinci, zaune muke a tsakiyar gida, Baffa da Mahmud suna zaune kan tabarma guda ɗaya, yayin da ni da Inna Wuro da Mero Nasma muke zaune kan tabarma guda ɗaya. Nasim kam na can kafar Babba ya liƙe masa sai tsalle yake a jikinsa. Ina zaune shiru, duk maganar da Mahmud da Babba suke da tsare-tsaren da Mahmud ɗin yake na yadda ma lamarin zai tafi cikin sauƙi ina ji, kuma ma ina zaune ina sauraron su. To duka duka nan wurin zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kamar yadda kuka sani, Littafin Hamda, littafi na 27 a nan ya ƙare. A littafi na 28 za ku ji yadda al'amarin zai kasance, wanda in kuna bibiya insha Allah za ku samu littafi na 28 ɗin.